Ta'ala. In akwai mai tambaya ɗaya, biyu, uku a yi, in kuma babu sai abu. In kuma ba tambaya za ka yi ba, za ka faɗa, ka ɗaga hannu ka ce nawa ne, kaza ne, malam da Allah a wuce gurin. Shi kenan sai mu wuce gurin mai addu'a. Tambayar ma na fasa ansa. Alaikum. Akan me? Ni na karanta hadisi a nan gurin? A to ya za ka karanto min hadisi kawai ka ce ma ƙarin bayani? Duk karatun nan da ake yanzu kai duk ba shi yake kanka ba. Kai wani hadisi ne ka riƙe kake so ma ƙarin bayani a kansa. Karanto hadisin. Ina fa da wayo fa. Karanto. Wai na son ga maka in ma abin nan ne zan gano. Karanto.
عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت: نحرنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا.
Shi kenan abin da kake so, rikici kake so ka kawo. Ka dakata, haisa da gaya maka. Kawai rikici kake so ka kawo. Kai dan basakwace ne? In ba basakwace ba ne ba balle ya ba fassara wannan mu'asar ba kuma ya aiki da ita. Ai ba ya kun tambaye ni ba ai. Shi zan ce da kai ko matsalar ku irin wannan. Ina kallon na gane ka wannan tunda abin yana ta cinka. Yana ta cinka. Ka gane duk karatun ba shi yake gaba kawai kai dai Allah Allah kake ya yi an yanka an soke doki an ci. Ba sakwata sun ci doki ba. A to sakwata sun ci. Da haka kada buƙatar fassara hadisin nan, su ya kamata su fassara shi? Eh, ina ba sakwace a nan gurin? Ina in akwai ba sakwace ɗaya da Allah ya miƙe ya taimaka mana ya fassara masa hadisi ne masa ƙarin bayani. Eh, bayan karatun da aka Wuse Market akwai ba sakwace a nan? To sun ci doki, ina suke?
Daga can ya ɗibo shi.
To shi ta ɗauko hadisin me? Hadisin Asma binta Abubakar ta ce na har na ala ahdi rasula farasa fa akalnahu ko? Aka cike shi ke me kake zo a ji bayani?
Bayani kawai da
A shi kenan bayaninsa cewa ta zamanin manzala mun soke doki kuma mun cinye shi.
Yanzu ya shi kenan ya halasta kowa ya
Eh?
Yanzu shi kenan cin dokin ya halasta kowa zai iya cin doki.
Ai na gaya maka na ce da kai na san yadda ka dosa. Ni kuma na ce da kai na fi ka wayo. Ba a gani farin gemu? Ai na jima ina yi ai. Ai na san wannan ai a gani na gano inda ka dosa ai. Saboda abin ya matse ka. An gane? A ka'ida ta addini ta hadisi. Dan an yi abu akan wannan mujarradin hadisin da ka kawo kai ba na ce da kai sauran me? Dan ba shi kaɗai ba ne hadisin da ya bayani akan me? Cin doki ba. Amma akan wannan hadisin da ka kawo wannan, to a wurin malamai baya zama hujja. Domin abin da ake buƙata, abin da yake zama hadisin manzan Allah, in ma abin da manzan Allah ya ce, in ma abin da manzan Allah ya aikata, in ma abin da aka aikata a gabansa me bai yi magana ba, wannan shi muke kira hadisi. Hadisin Asma'u take cewa mun yi shi a zamanin manzan Allah. A cikin hadisin ba bayanin cewa manzan Allah me ya gani ya ce eh ko kuma ya ce a'a. Ka fahimci me nake nufi? To wannan in a wannan hadisin naka da ka kawo, kaga ai ba zai zama me hujja da kuma dalili ba shi wannan. Ka ji wani shi me ai bayan ta ba akwai ire-iren sa ai. Ka gane me nake nufi? Kuma kunna na azil wal qur'ani yanzil, wal qur'ani yanzil, muna azalo qur'ani na sauka. Ka gane me nake nufi? Eh, muna yin azalo qur'ani me yana sauka. Me azalo shine in mutum na saduwa da iyalansa baya zuban mata mani dan kar ta hawo sai ya zubar a waje ko a wani ɓangare. Yace muna yin sa qur'ani na sauka. Suka ce wannan bai nuna cewa manzon Allah ne ya ji ba ya hana. Ba ta ma tsaya kan nan ba. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari akan shin jini najasa ne ko ba najasa ba ne, inda mutane guda biyu suka je filin yaƙi aka harbi ɗaya da me da kibiya, jini na zuba yana sallah bai daina sallarsa ba. Duk da a lokacin akwai manzan Allah kuma a filin yaƙi akwai manzan Allah, suka ce a cikin bayanin ba a nuna inda manzan Allah ya san da magana ba kuma ya tabbatar da shi. Da aka wannan hadisin da ka karanta shi bi itibari nafsihi shi ba hujja ba ne, sai dai kana da wani sai ka kawo.
Babu? Allah ya ma albarka. Yawwa, akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Yawwa, ko kai ba?
Malam, menene abin da yake tabbatar da mutum ya samu cikakkiyar raka'a? Dagowa daga ruku kuma ta ya samu ruku?
Ka samu ruku'u shine ka samu cikakken mai raka, in dai ka samu mai ruku'u. Sai dai akwai abin da Amir ibn Sharahil yake faɗa a Sha'abi, ya ce in ka samu mamu cikin ruku'u, ko da liman ya ɗago, in mamu ba su ɗago ba, ya ce ka samu raka'ar, li'annan nasa ba'aduhum a'immatu ba'd, dan mutane sashen su suna yi wa sashe limanci ne. Dan wancan hadisi yake cewa itammu bi wal ya atamma bikum mi man ba'dakum. Suka ce akan wannan koyi koyi da ni, waɗanda suke bayan ku ke koyi da ku, kenan ku kuna bin na bayan ku. Amma kaga shi ma ya ka same su cikin ruku. Wasu malamai kuma suna kallo in dai liman ya daga, to kai ma ka daga ta riga ta kubce ma. Wallahu a'lam. Kenan ana samun sallah da me? Da ruku'u. Ka yi haƙuri, Ibnu Hazm bai yarda da wannan fatawar ba. Ban sani ba ko ka karanta littafinsa. Shi a wurinsa ba ka samun sallah sai ka samu me? Tsayuwa, kuma gwargwadon karatun Fatiha.
Hadisin nan da ke cewa min husnul islam tarkuhu ma la ya'ni. Na ji wani malami na sharhi akan shi wai ba bai inganta ba. Wannan gaskiya ne ko ya ne?
Ba ji ba.
Min husnul islam tarkuhu ma la
Min husnul islamil mar'i tarkuhu me, wanda Imamun Nawawi ya kawo cikin Arba'un Hadis ɗinsa.
Shi ne malamin ke cewa wai ba
To na sani ba maki, sai mu ji bayanansa. Ka san hadisi bai inganta ba, wannan kalma ce da kowa zai iya faɗanta. Amma menene ya faɗa na rashin ingancin me hadisin? Don ta yiwu duk yadda ilimin mai nuna hadisin ya inganta, ya zan malamin ya zo da wani abin da ba mu da mai masaniya da kuma ilimi a kai. To kaga sai ya karar da mu. Yanzu abu ɗaya muke buƙata, me ya kawo na rashin ingancin hadisin?
Ya kawo misali cewa mutum ne ya ga yara suna
Wannan ya aji wannan misalin, ba ta cikin dalilin da ake inganta hadisi ko ake za'ifanta shi. Sai dai ya inganta shi min kibali sanad ko kuma na abin da ya kama da haka.
Shi ne irin waɗannan misalan ya kawo. In ka ga suna faɗa, ɗaya zai kashe ɗaya, ka ki hana su. Ga shi dai bai shafe ka ba, amma kana gani suna faɗa, idan ka bari wani ya kashe wani, akwai
Ina ganin malamin bai karatu ba gaskiya. Na ya yi karatu? Kai, bai karatu ba. Kai, kai.
Maɗimuwa ta haushi.
Kai, hawa mala. Kai, bai karatu mala. Kai, kai, kai. Na ɗauka ma wasu in dai irin wayannan ne, hadisi yana nan a sahihinsa. Eh, yana nan me a sahihinsa ƙarara, kuma ma'anarsa tana nan me ƙarara a ingantacciyarta. Saboda shi ya ƙi fassara maka menene ya damu musulmi, me kuma bai dame shi ba, sai yake so ya fassara a tunaninsa shi menene abin da ya damu musulmi. An ce unsur a akhaka zaliman me, wannan wajibin musulmi ne. Wajibin musulmi ne sai ya taimaka musulmi dan uwansa. Kuma an faɗi haƙoƙin musulmi kan musulmi. Ka gane me nake nufi? An faɗi waye musulmi. To musulmi la ya zulimuhu wa la ya haƙiruhu wa la ya khuduluhu, duk wa'annan an faɗe shi, duk bai sani ba. An gane me nake? An faɗi haƙoƙi da yake wajibi ne kan musulmi, da haka ban sani ba ko duk ya watsar da su shi. Sai ya kawo wannan labarin kan da ka ce bai dame ka ba. Akwai abin da bai dame ka ba, kowa ya sani akwai abin da bai dame ka ba. Na saya mata ta mota, mai dame ka? Ha? Jama'a, me ya dame ka? To kawai sai ka zo Malam Idris, Malam Idris ba, Malam Idris Yunusa Abubakar Sadiq, ko in karasa in tsaya iya nan? Ka gani, eh, ya saya wa matarsa me? To me dame ka tsakaninka da Allah?
Ba ta iya ba.
Eh?
Wannan shawarar bai ba ta iya ba.
Ba ta iya mota ba ko? To shi ke dai wannan ne. To ba sai a sa katon me dama L ake sa. Ai mace in kana so ka burge, in ka siya mata mota sa L, da ta durfafo guri sai a me yawa, kai ka san yes abin yayi. To irin waɗannan kalmomin ai bai dame ka ba.
Gane me nake nufi? Akwai abin da bai alherinsa bai dame ka ba, amma ka ga yara guda biyu suna faɗa, ka ƙyale su, ka ci abin dame ka baka tafi. To ai kuma shari'a wannan ya dame ka. To shi sa na ce da kai ina jin wannan, na ce kai, sai kuma na fahimci waye malamin. Kawai ya faɗa mana kalma ɗaya ce shi ɗan ƙur'aniya ne, ba hadisi yake condemning ba, yana condemning duk hadisan manzon Allah ne. Domin duk mutumin da zai condemning hadisi da hankali ba da isnadi ba, to hadisai yake condemning. Allah mana jagoranci. Har yanzu ba a faɗa min ba, ni abu ɗaya na so in ji mutum ya faɗa. Ɗaya ya tashi, "Salamu alaikum Malam Idris," ya ce, "Wa alaikum salam, yake faruwa?" Wannan miliyan 15 ɗin kuna ta tambaya ta tarkuhu malami. To kuma haka ne fa, ni ma na ya dame ni ne, ya dama, shi yasa nake magana akai. An gane me nake nufi? Dalla sai a yi kun dai ji bayanan da muka yi. Dalla jama'a, yi ƙoƙarin duk da za a yi a ga wayannan abubuwan mun same su gaskiya, don muna buƙatar su sosai. An gane tibin da muka ambato waye yanzu ba wani bai da tibi a gida, ka ɓaɓɓako naka. Wala mala akwai wani yana garin nan yanzu, kuma ina jin wasu ma suna hawa mumbari ma suna zagin sa. Mun taɓa yin program na addini, muka kai makura a program ɗin, muna neman yadda za mu ci da mutane a Kano. Wala malam, mutumin nan shi ya biya komai. Daga baya muka ji esin gidansa gaba ɗaya ciro ya sayar ya biya. Amma yanzu yana da gida a garin nan. Domin Allah ba zai baka a wulakance ba ai. Idan muka ce muna neman abu, kar ka jo yanzu mun ce muna neman TV, sai ka ji wani kai kaza. Malam, kawai ka je ka kawo malam. In za ka kawo, ka kawo, kar ka ji wani ɗan. Sai ka tara kuma Allah Ubangiji ka ce to na yi tawassuli da wannan abin, Allah kuma ni kamun nawa. An gane me nake nufi? Babu komai, ina waje, in na fito waje ka sama, in ka ga dama ka ganna ka me ka kauce, duk wannan kana da dama. An gane ko? Kuma ka zo mu gaisa, ka yi dariya, ni ma in yi dariya, ka wuce, ka wuce. Amma dai ana idan da sallah zan fita waje in jira in ga wace an so shi zan samu akalla kan wa'annan maganganun. Muna buƙatar kettle na shayi, ka kawo. Muna buƙatar conference table, ka kawo, Allah ya warware maka. Muna buƙatar AC guda biyu, gashi na gidanka baka amfani da su, ka cire. In ma kana amfani da su babu wuta, kai ka san baka da wuta, babu. An gane me nake nufi? Shi kenan sai ka cire, ka ce to na ma gaji da AC din, likita ya gaya maka ya ce ka daina amfani da su saboda kaza. Wani kuma ga AC baka isa ka kunna ba. Da yawa ƙarya muke yi, kun sani ga AC baka iya kunna. To me kake da su a gidan? Ka babbake ka ce ka yi tawassuli da su, ka kawo mana. An gane me nake nufi? Ka kawo wanda muna buƙatar sa, kawai ka babbake su ka kawo. Kuma in kana tunanin wai wannan ya kuke kiransa filastar bangon, mun ɗauki nauyi. Yes, in ka babbake wannan ramin, mun ɗauki nauyin za mu maka me filastar samu zami wannan. Allah da ba za ka samu me matsala akan wannan ba. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Muna jira. In kuma kuɗi ne ka ce to kai cikin 15 miliyan na ba da 1 miliyan, na ba da kaza, da Allah let's do it a wuce gurin. In kana da wanda za ka ga ka ce to ga aikin alheri ya zo. Next week za mu fito da jadawalin abun komai da komai, za mu making presentation ɗinsa, za mu bayar, kowa ya fara bayarwa. Amma muna fatan kafin next week a ce an gama abin nan. An gane? Dan kyautar da za mu yi ma tana jiwa, kuma wannan abin za ka yi ta kallo ana ta kyaututtuka. Kuma wannan program da za mu yi na Ramadana, in kana da kamfanin kama da kake so a tallata maka, wannan duk riba ce guda biyu. Addini na son wannan, dan muna son ka samu riba. Dumo ka samu riba, dumo mu ma muka samu riba. Dan in baka talauce ba, mu kuma ba za mu talauce ba. Dan baka talauce ba, za ka ci gaba da kawowa. Babu laifi ka zo ka ce to ka ba da kaza courtesy of me wane, insha Allah za a ba da wannan kyaututtuka. Dan abin da muke buƙata, muna so akalla duk mutumin da za mu bashi kyauta a ce ta kai 20,000 ko 25,000, a ce akwai atamfa a ciki, akwai yadi a ciki kamar yadda muka yi wancan, akwai dadduma na sallah, akwai ƙur'ani a ciki, akwai ɗan turare. An gane me nake nufi? Da ɗan wasu abubuwa. Muna kuma da tunanin yin mega kyauta a ƙarshen Ramadana wanda ya zama kamar na sallah ne. Mun so mu tsara wancan amma abin ya gagara.
Shi kuma za mu zo mu yi shi, akwai na mata. Ya ake yin taimama? Faɗa mana yadda ake alwala. Su ne wani aka ce ake taimama, sai ya ce za ka yi haka ka kurkura baki. Da taimamar ya ce eh. Aka ce ka dai tunani, ya ce a'a sosai. In ka sa ƙasa ka gurza sai ka kuma me? To duk wa'annan ba kuma muna nufin wai in baka iya ba sai kuma a me, sai a karantar da kai. Sai a ci to akwai wani karatu na musamman. Wasu muka tambaye sai ya ce wallahi shi wallahi bai sani ba. Wani lokacin bai sani din ba, sai mu ce to saboda ka ce baka sani ba, ita ma akwai me kyauta, sai a ware ma kyauta a baka. Kan wata dabara muka yi na abin nan. Kuma mun ce ba matan mu a ciki, duk malamin da ke gurin ba matan mu. Dan ni matata ta sa ni a gaba, matar wani ma ta sa shi a gaba, wasu ma sai sun yi me tambaya. Mun haramta wannan. In ka ji matata ta kira ban da ita, da in ta ci zaka ce me, mun riga mun tsara da ita me a gida, da aka ba mu yadda. In ka ji matan Muhammadu Aliyu ta ci, ba za mu bayar ba. An gane? Yawwa, akwai matan mejo, amma ku sauran manyan malaman nan gurin matan ku suka tambaya, shikenan. In muka ji matan lima a ciki, ba za mu bayar ba, ba mu bayarwa. Mu je mun gaya muku ne, ga malam dai muka ji matarsa, wallahi muka ji ita ce, Allah ba mu bayarwa. Sai mu ci Allah ya saka da alheri, Allah ya eh shiwa shi da kansa, a shi ma ya san magana ai. Sai dai mu ci Allah ya saka da alheri. Eh, kai sai mana nasiha kan nan kuma sauran Allah ya saka mai da alheri, sai an jima. Wannan dai kenan, ku gane wayannan abubuwan muna buƙatar su. Allah mana jagoranci gabaki ɗaya. Da haka in mun idar da sallah za mu fita waje, za muna da dan meeting da za mu yi kware kware, amma ni zan fita waje kafin meeting din. Duk wanda yake da wata gudunmawa da ya ga zai iya bayarwa, in na wannan ne ya ce to ga Allah malam, ina da cibi guda biyu za a kwanto su, ina da AC za a yago su, ina da kaza za a yago. Na faɗa muku ba mu da problem. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
Fik.
Allah ya saka da alkhairi.